Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da ta gama soya Masar sannan ta koma ta kan farfesun da take yi na naman rago. Kusan lokaci guda ta kammala komai ta ajiye a cikin kula. Ɗakinsu ta faɗa, ta yi wanka, ta ƙara fitowa wata fes da ita, kamar ba ita ce ta yi wannan aikin ba. A zaton Yusuf Maryam ba za ta yi Masar ba ne, don bai ga tana da niyyar yi ba. Don haka ya miƙe yana cewa antin shi, shi zai tafi idan ta gama Masar zai dawo anjima ya ci. Anti ce take ce mai ai har an gama ko tun ɗazun. Maryam anti ta kira don ta zuba wa Yusuf Masar kafin ya wuce. Duk a zaton shi ko wasa suke yi mai sai kawai ya ga shigowar Maryam ɗauke da kulolin abinci. Mamaki ne ya kama shi don ganin har Maryam ta canza shigarta. Daga doguwar riga ta koma zani da riga atamfa Ghana ɗin. Ɗinkin ya mata ɗan ɗagwas a jikinta. Ta durƙusa gaban shi tana ƙoƙarin aje kulolin abincin da ta shigo da su. Idon shi fes a fuskarta don har ya manta da cewa anti na gurin. Anti Dije ta miƙe tana cewa Maryam ɗin, don Allah ɗan zuba mai, bari in ɗan leƙa gidan Hafsat yanzun zan dawo. Yadda anti ta bar ta a durƙushe tana ƙoƙarin aje kular, hakan ne ya ba shi damar ƙarewa Maryam ɗin kallo. Lumshe idon shi ya yi ya koma saman bayan kujerar ya ɗan kara bayan shi a kai. Ƙamshin turaren da ta sa ne ya shiga hancin shi sosai ya shaƙe shi. Ya kuma buɗe idon shi da sauri cikin wani irin murya. Maryam ta ji maganar shi a kunnenta yana cewa a cikin lumshe ido kamar na mai jin barci, "Kin yi kyau Maryam." Kamar a mafarki ta ji wannan maganar don ba ta taɓa zaton jin hakan a gare shi ba. Sai kuma ya ɗaure fuska kamar ba shi ne wannan maganar ba. Ɗaga kai ta yi cikin jin nauyin shi, sai suka yi ido biyu da junansu. A sanyaye Maryam ta ce mai tana mai buɗe kular waina. Take tambayar shi guda nawa za a sa mai a plate. Ba ki ji me na ce ba ne Maryam? Ya ƙara tambayar ta ido a cikin ido. Hawaye ne ya gangaro daga cikin idonta zuwa fuskarta a hankali. Sai da ya ɗan lumshe idon shi ya ɗan haɗe wasu miyau da suka tsaya mai a wuya. Sannan ya ce haba Maryam, ba na son ganin kin ɓata wannan kwalliyar da hawayenki. Fitar hawaye daga idonki tamkar rage wani sinadari ne daga cikin jikinki. A sanyaye cikin muryar kuka ta ce uncle, ka yi haƙuri ka yi wa Baba magana a kaina please. Ido ya ƙura mata a hankali da take wannan maganar. Ji ya yi tamkar ya rungumo ta ba don komai ba, sai wani irin mugun tausayinta da yake ji a lokacin. Sai dai a gaskiya ba zai iya yi wa mahaifinta musu ba kamar yadda ya ga tana yi. Ita kanta ya san dalilin yin hakan nata bai wuce irin halin da surutun mutane zai jefa ta a ciki ba ne, na yadda da auren shi da za ta yi. Don har yanzu al'umma suna mai ɗaukar bai musulunta ba, don ba su daina nuna mai ƙyamar ƙabilanci ba. Amma sai kawai ya nuna mata cewa shi ɗin namiji ne kuma babba ne. Don haka ne ya yi ƙoƙarin tursasawa zuciyar shi son ta har kuma zuwa yanzu da ya ji cewa ya kamu da son ta ɗin. Don haka a yanzu ma yarinyar tausayi ta ba shi tare da jin wani irin mugun sha'awarta da son ta kamar ranshi zai fita. Haka kawai wannan ganin da ya mata ya dinga jin wani baƙon yanayi a game da ita. Ya ɗan rintse idon shi na ɗan wani lokaci sai kuma ya buɗe su still Maryam tana durƙushe a inda take. Ya miƙa hannun shi a hankali ya dafa hannunta da ke a saman kular da ke gabanta. Jin hannun shi a saman nata ya sa ta ɗan cire kai ta kai mai kallon ya haka ne. Ya kalle ta a sanyaye don shi da ƙyar yake buɗe su. Da ƙyar yake buɗe su ya ce, Maryam, tun ranar da Baba ya yi mana wannan zancen bai ƙara ce min komai ba a kai. Amma ke har yanzu kin ƙi bari zukatanmu su zauna lafiya a kan zancen. Maryam ta ƙara rintse idonta lokacin da ta ji ya ce mata haka ɗin. Kenan ma shi mahaifin shi baya Kenan shi da ba mahaifin shi ba ya yi biyayya a kan zancen, sai ita ce mace kuma ɗiyar mahaifinta wanda shi yake wa iƙirarin ya yi wa biyayya a kan maganar shi Baba ɗin. Zuciyarta ta kama mata sake-sake a lokaci guda ta rintse idonta. A karo na barkatai don tana tsugunnenta a gurin. Wani irin damuwa ne ya shige ta a lokaci guda har ta ɗan dinga jin zazzaɓi na satar ta. Kallon ta ya cikin tausaya mata ya ce ki tashi Maryam kada ƙafarki ya ciwo.
A hankali cikin raunanniyar murya ta ce, bari in saka maka masa a plate tukun. Ya ce, to na gode Maryam da kulawarki. Insha Allahu biyayyarki ba zai zama na banza ba. Ta ci gaba da zuba mai miya a saman Masar da ta sa mishi ƙwaya uku. Ta miƙa mai tare da jawo kwaf ɗin ruwa a gaban shi tana kuma buɗe mai kular farfesun naman ragon da ta yi. Hannun shi ne ya ɗan ƙara taɓa nata inda daidai lokacin da take ƙoƙarin tashi a gurin shi kuma zai ɗauko spoon. Tsigar jikinta ne tashiyar ta zame a hankali gami da miƙewa don barin gurin. Kallo Yusuf ya bi ta da shi har zuwa ƙofar fita falon da ta nufa. Kicin ta koma ta gyara sauran kayan da ta watsar a gurin haɗa mai abincin. Falon ta leƙo ko ya gama, sai dai ta sha mamakin ganin ko ƙwaya biyu bai iya cinyewa ba. Yana ci a hankali. Tambayar shi ta da cewa ko Masar bai mai daɗi ba ne a baki. Bai amsa mata tambayar ta ba, sai dai buɗe mata kular da ke a gaban shi sai ta ga ya cinye fiye da rabin Masar. Mamaki Maryam ta yi don sam bata san zai iya cin Masar ba, sai ga shi ya ɓige ga ci da yawa. Har zuwa lokacin da ya gama cin abincin anty bata dawo ba. Dama ya riga ya gane plan ne ya sa ta fita ta bar su. Tambayar ta yi da cewa ke ba za ki ci abincin ba ne? Duk da wani irin mugun nauyin shi da kunya da take ji, kai kawai ta iya ɗan girgiza mai ba tare da ta yi magana ba. Miƙewa ya ba tare da ya mata wani magana ba ya nufi ƙofar fita daga falon. Sai da ya kai ƙofar fita ba tare da ya juyo ba, ya ce mata, na gode sai an jima ko? Inda ya fita ya bar ta rakuɓe a nan gurin anty ta same ta. Tana zubar da hawaye. Kallonta ta cikin tausayawa 'yar uwar nata. Tambayar ta take yi ko me ya faru? Tana share hawaye take girgiza kai gami da furtawa a hankali da cewa ba komai. Ya sha kwanar round about ɗin da zai kai shi unguwar Sabon Gari. Sai ji ya ana ƙoƙarin tsaida shi kamar kada ya tsaya. Saboda a saman hanya ne gashi ba shi da security a tare da shi, duk da ya san cewa ba abin da zai faru da shi a cikin garin Kontagora yanzu ɗin. Wuri ya samu ya fakin motar shi. A hankali ya sauka saman titin. Fuskar da ya gani sai yake tunanin ko a ina ya san shi. Gaisawa suka yi a cikin mutunci inda yake tambayar Yusuf ɗin da cewa ya zo lafiya. Lokacin da yake ƙoƙarin tambayar shi ko waye shi sai ya ji mutumin na faɗin kamar baka gane ni ba ko? Kwanaki ne maka waya akan zancen cikin da Ijoma ta yi. Wani irin kallon mamaki Yusuf ke bin shi da shi sai ci gaba da zai ci gaba da faɗi mutumin ya yi. Ci gaba da faɗi mutumin ya yi, ina da tun farko ka faɗa min cewa duk wanda ya aure ta za ka kashe mai wannan dukiyar, ai da an yi auren da ni. Yusuf ke mamaki a zuciyar shi irin yadda wannan mutumin ke maganar shi. Wani kamar mara hankali. Yanzu so nake idan da akwai abin da ta haifa zan karɓa. Sai ka yi min wani ɗan ihsani ka ga sai in toshe bakin duk wani wanda zai kawo min cikas ga al'amarin. Zai ci gaba Yusuf ya ɗaga mai hannu yana mai cewa ka kai ni kotu ina ga zai fi. Ya juya kawai abin shi ba tare da ya ji mai zai ce mai ba, ya shiga motar shi ya bar gurin. Tuƙin motar yake amma zuciyar shi tana gurin tunanin halin rayuwa irin na Aminu. Duk da yadda yake ɗaukar kanshi baƙon shiga a cikin addini, kamar yadda mutane da dama ke mishi wannan fahimtar cewa bai san komai ba akan addini tukun. Hakan ba zai sa shi ya yi wani abin da zai ƙasƙantar da kanshi game da addinin shi ba irin haka. Mutum ya san cewa ya aikata zina amma saboda rashin sanin ƙa'idar shari'a, har yana iƙirarin cewa idan za a ba shi wani dukiya mai tsoka, zai iya fitowa fili ya yi iƙirarin cewa shi ne don dai ya yi rejecting da farko saboda kwaɗayin duniya kawai. Kanshi ya girgiza don takaici da abin da wannan guy ɗin ya yi mai yau. Allah ya kyauta, ya furta a fili. Yana mai ajiye zuciyar shi shi kaɗai a mota. Saboda sanyi da jikin shi ya yi bai iya zuwa gidan su Jibrin ba da ya yi niyyar zuwa ba a lokacin, don haka juyawa ya zuwa gidan shi don ya ɗan samu nutsuwa. Maryam wacce ke zaune ta zuba wa plate ɗin da ta zuba farfesu a gabanta, ta kasa ko da kai cibi biyu a bakinta. Tun cokalin farko da ta kai ta samu ta haɗiye shi da ƙyar saboda sam bakinta ba ta jin daɗin shi ko kaɗan a lokacin. Sai dai ɗan ɗaukar spoon ɗin da ta yi tana ɗan juya shi a hankali, amma ta kasa kaiwa a bakinta.
Wayarta ne ya ƙara inda ta ga AA ne ke kiranta a lokacin, sai ta juya inda Anty Dije take zaune. Ta ga cewa hankalinta baya gurinta, sai ta miƙe a hankali zuwa ɗakinta, inda za ta fi jin daɗin sakin jiki ta waya. Bayanta Anty Dije ta bi da kallo mai kama da harara. Ta saki ɗan guntun tsaki ta ce a fili, "Mara hankalin yarinya kawai." Zama ta yi saman gadonta a hankali tana mai amsa mai sallama. Muryar ta ji yana cewa, "Me ya same ki Maryam? Na ji muryarki wani iri daban." "Ba komai," ta furta a hankali. Sai ta baka tausayi idan ka ganta a lokacin, don har idonta ya kawo hawaye kuwa tamkar za su zubo mata. A zuciyarta tausayin kansu take yi don ta san cewa raba su za a yi ba da daɗewa ba. AA ya shaida mata cewa zai yi tafiya, sai bayan kwana 3 zai dawo. Har ma yanzu yana hanya. Duk da ran Maryam ɗin ya ɓaci don rashin shaida mata cewa zai yi tafiyar da bai yi ba da wuri, sai bayan ya fara tafiyar shi ne zai kira ta ya shaida mata. Fatan a dawo lafiya ta mai inda take ce mishi Allah ya ba da sa'ar tafiya. Ya karɓa cikin daɗin rai da cewa, "Amin, na gode tawan." Bayan sun yi sallama ta kashe wayar. Ta kai wani lokaci zaune inda take tunanin irin rayuwar AA na rashin sanin darajar abokin zama. Kusan koyaushe hakan yake mata wannan halin. Wani lokacin ma sai ya kai inda zai tafi ne zai kira ta ya shaida mata. Safiya ta nuna mata rashin fa'idar irin wannan halin, amma so ya hana ta ga laifin malam ɗin nata. Kiran sallar da ta ji ana yi na la'asar ya sa ta ajiye wayar ta miƙe don zuwa ɗauro alwala. Anty Dije ce a waje take ce mata zancen zuwa dubo Na'imar da suka yi. Ta shirya anjima idan Yusuf ya shigo sai ya kai su saboda safe yara za su school. Ɓata rai ta don sam ba ta jin daɗin irin hakan da anty ke mata. Tana wani cuccusa ta ga Yusuf ɗin. Gidan Na'imat ne za a ce sai ya kai su ita da yara, sau nawa tana zuwa ita da su a saman mashin. Matsala guda dai yanzu shi ne ɗan fitinar hawa mashin yana gani, zai sa mata ido. Rai a ɓace ta amsa ma 'yar tata da cewa, "Ai da an bari kawai weekend sai mu tafi mu yi nar mata ko?" Maryam ke cewa, "Ke fa kika ce kun yi da ita jiya. Za ku zo a yau ɗin ko?" Bata ƙara cewa komai ba don ta san cewa ba yarda antin za ta yi da wani excuse ɗinta da za ta bayar ba. Tuwon semo da miyar yauƙi suka yi don Yusuf da ke a gari. Kawai in ba don yana gari ba suna da sauran abincin da zai kai su har dare. Sai kuma ga shi yau ɗin Yusuf ɗin bai wani shigowa kamar yadda yake yi ba idan har yana gari. Jibrin ne ya kira shi a waya yana mai complain a kan Kebi wanda yanzu sam ya canza sosai. Har zuwa lokacin da Jibrin ɗin ya kai ƙarshen maganar shi Yusuf bai ce mai uffam ba. Sai ma murmushin da ya mai a lokacin da ya ji cewa ya kai ƙarshen ƙorafin. Ya ce, "Jibrin, ka fi kowa sanin halina a halin yanzu. Na yi muku hanyar wannan business ɗin ne don ku samu madogara har ku taimaka ma wasu daga cikin mutanenku. Tun a wannan lokacin ni ban ƙara damuwa ko wani irin hali kuke ciki ba. Idan har na ce zan dinga bin diddigin me kuke ciki da ayyukanku, kenan ba don Allah na taimaka muku ba. So komai don Allah ka fita, so ba komai. Kawai don Allah ka fita batun shi, ka sa mai ido kawai. Na daɗe da sanin irin halin da yake a ciki tun lokacin da ya aure. Addu'a kawai nake mai akan Allah ya sa ya gane gaskiya ba tare da ya faɗa a cikin halaka ba. Kawai mu bi shi da addu'a ka ji, please ka daina yawan yi wa ɗan uwanka mugun fata." Sigar da yake magana ne ya sa Jibrin jin wani irin nauyi don shi ya kamata a ce ya yi wannan magana a matsayin shi na ɗan uwan Kebi da suka fito cikin ƙabila ɗaya. Nan yake shaidawa Jibrin cewa ai yana Kontagora saboda yana son ya yi spending ɗin sometimes with his dad. Wanka ya faɗa don ya ɗan ji daɗin jikin shi ko zai rage jin kasalar da ya dame shi tun ɗazun. Wasu ƙananun kaya ya sa, wando da riga. Duk baƙaƙe, sai kwalar riga ce kawai ke da ja. Ƙamshin turaren shi na D da jojoba yana nan kamar kullum. Sai da ya fita ne ya samu ya ɗan ba masu gadin shi kamar yadda ya saba yi musu ɗan alheri idan ya zo. Su ko sai addu'a suke zabga mai tamkar ya fara musu irin hakan. In dai har yana gari to sun yanke talauci kenan. To sai dai kuma in bayan ya wuce. Maryam wacce a lokacin tana ɗaki zaune ta fito daga wanka tana saka riga don shiryawa saboda ta san cewa yau fita dole a kanta.
Muryar shi ta ji yana sallama, tuni zuciyarta ta tsinke saboda addu'arta na fatan kada ya shigo bai cika ba. Muryar yara Anty Dije ta ji suna mai sannu da zuwa tare da faɗa mai cewa zai fita da su da Little Mom. A tsorace Maryam ta saki tsaki saboda yawan surutun yaran da ya yi yawa. To fa, zuwa ina da daren nan? Yake tambayar yaran. Suka haɗa baki gurin cewa gidan Anty Na'imat za mu tafi tare da Little Mom. Wani murmushi ya mai sauti yana cewa cikin daren nan za ku, ba za ku bari da safe ba? No uncle, in ji Aslam, gobe akwai school, ba ma zuwa ko'ina. Idan mun fita sai na gama zan je na ɗauko ku. Zan je in ɗauko ku kenan. Sigar da yake magana shi ya sa yanayin Maryam ɗin jin tsoro don ta san cewa zai zube su nan ne ya tafi nashi sabgar. Idanu ta zare don ta gano manufar zancen shi, da sauri ta kalli agogo inda ta ga 8 saura na dare. Muryar anty ce ya katse ta tana cewa wai ina Maryam ta zuba maka abinci ne? Da sauri ta ƙarasa ɗaura ɗankwalin da ke hannunta tun kafin antin ta balbale ta. Ta fito. Ƙarar ɗaurin zaninta ne da ke ba da sauti idan ta Ƙarar ɗaurin zaninta ne da ke ba da sauti idan ta taka ya sa shi ɗaga lumsassun idanun shi. Ya ɗan dubi gefen da take tafiya. Wasu shadda ne jikinta masu ruwan makuba, ɗinkin fitet ne, an yi aikin wuta a kai. An darza wasu duwatsu ƙananu suna walƙiya. Sai wasu takalma flat masu ɗan tudu kaɗan a diddigensu. Ganin shi zaune a cikin falon nasu a lokacin ya sa ta yi mai sannu da dawowa, ta ce mai a taƙaice. Ta wuce abinta zuwa kicin. Mamakin iya kwalliyar wannan 'yar ƙaramar yarinyar yake yi. Yarinyar duk yadda ta yi kwalliya sai ya burge mutum. Already abincin yana a cikin kula, don haka ɗaukowa kawai ta yi ta kawo mai inda yake zaune. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.